Rubutu da naga wani ɗan Dogara ya akan wannan abubuwa din, game da magana da Malam Albani akan Malam Nura Yanya da Malam Nura da Nura ne a Shafa da masu da'awar interfaith. Wai yana so ya kuskurantar da Malam Albani cewa bai fahimci abin da ake hiwarul dini ba, ko kuma hiwarul adiyan, ko wane ne ko wane, ko Malam Albani wa bai ma san menene interfaith ba. Ina fatan fahimta. Malam Albani tun wancan lokaci yana ta gargaɗin musulmi kafin ma mutane su san haƙiƙanin wannan interfaith ɗin. Shi daga cikin makasudin interfaith na ƙarƙashi ƙasa shine cewa a su kurkutar da musulmi gaba ɗaya, ya zama mene, ba da aƙida ta alwala wal bara'u. Ina fatan fahimta. A ƙa'idar interfaith, wannan ayar sun soke ta. Shine mene suka ce daga cikin manufofin interfaith, appreciation. Za ka ringa farin ciki. Me appreciation da Hausa? Bari mu tambaya ta Turanci. Me ma'ana appreciation? Yawwa, to daga cikin manufofin interfaith shine sai ka yaba aƙida kowa. Yaba aƙida kafirci kuma kafirci ce. Ina fatan fahimta. In ka duba goals ɗinsu da suke da shi a cikin interfaith shine dole za ga appreciation abin da wannan Kirista yake ko ba Yahude ko ba maguje, shi ma yana da right yi. Da haka kuma abu daidai ne, ba wanda zai soke wani a cikin shi. Sai mun zo naƙadin wannan matsalar tukuna, don wannan rubutun sai an mai wannan naƙadi na musamman tukuna. Ina fatan fahimta. Abinda aka buɗe shi, wa man takallama fi gairi fanni atabil ajaib. Shi dan Dogara ya buɗe wannan magana da shi. Abin tambaya, shi Malam Albani, abinda ka'idar wannan magana hikima ce, ba ka'ida ba ce ta magana da malamai suke faɗa cewa duk wanda ya sa baki cikin abin da bai sani ba, a wani fan da bai sani ba, to zai zo da abai ban mamaki, zai tabaran kaɗa ma a ciki. Abin da fa tambaya, shin wai shi wannan interfaith ya zo sai yaushe ya zama wani fanni da ake karatu, ballanta wanda za a je a digiri ɗaya, biyu ko akan shi, wanda har za a ce wani wai ba fannin shi bane tukuna? Kuma tun farko mai magana ya ce Sheikh Muhammad Auwal Albani, ka kenan babban malami. In an ce Sheikh, gawurtaccen malami ake nufi a cikin addinin Musulunci. Ina fatan fahimci wannan abun. Yau to kuma ka zo abin da ya shafi aƙidar Musulunci kuma ka ce bai da takallama fi gairi fanni. Shi ɗan Dogarawa, har in za a kwatanta shi da Malam Albani, waye takallama fi gairi fannihi? Malam Albani an san shi da wannan magana da zaƙulo makircin Yahudawa da fallasa masa asiri, ba wanda bai san wannan ba. Ga littafin ƙasar muna da shi, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum. Wannan an shi sama da shekara 25 wannan karatun. Sannan yana karatu littafin ƙasar guda uku, in ba na manta ba, mai suna Masuniya, na ƙungiyar Dujal da masuninci da abin da ake yi karatu, ya iya daurewa duk da haɗarin da ke wannan cikin wannan karantarwa, ya yi wannan bayani ɗin, baicin laccoci da yake ga sunan kala-kala, wanda kuma har yanzu suna na intact. Abin da ya faɗa suna na yadda suke, sai dai kan gajin karuwa ma kamar yana raye ke wannan magana ɗin. Sannan akwai karatu da ya shigen irin wannan mai suna In Kun San Wata Ba Ku San Wata Ba, wanda ya yi wannan karatu a Gombe ne. Duk suna da alaƙa da wannan abin. A iya cewa Malam Albani bai san wannan fagen ba? Ina fatan fahimta. Littafai da muke da su a nan makaranta, mujallar ga suna rututu, wanda wasu masu wannan magana ma littafan da suke a lokacin wata suka binciko, amma muna nan da su. Hiwar Adiyan akwai, muna da mai mujalladi biyu ne ko guda uku ne, mai mujalladi ɗaya, mai wane ne. Balantana ka ce wai ba a san hiwarul adiyan ba, wai ba a san bambanci tsakanin hiwarul adiyan ba, ba a san bambanci tsakanin wahadatul adiyan ba. Suna ne kawai, musammayat ne, amma suna harin abu guda ɗaya. Sannan wannan abubuwan gaba ɗaya, asalin interfaith an ƙirƙiro ta ne daga coci. Cocin Anglican suka fara ƙirƙiro wannan magana 1965. Sai mun zo dai tattauna matsalar tukuna, a lokacin zami na kadin wannan magana. Amma asalin mai kato bara shine dan Dogarawa din, dan shine man takallama fi gairi fanni, ba Malam Albani ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wallahi wannan magana, wa man yabtagi gairi islami, kai baka isa aje tare interfaith ba ka ce da su lam yakun, ba ka kanta lam yakun ladina kafaru ba. Kaga nan kusa kusa kenan ko? To ba ka saka karanta ta ba, ba kai saka kanta lu'inal ladina kafaru ba. Duk waɗannan karatun ba za su yi a wajen interfaith ba. Kuma wanda Malam Albani ya ce da su interfaith din ba sa yi ne? To kuma me aka zo sabo da shi da za a ce an ci mutuncin su ko an yi kato bara? Kuma ba ga sanan sai hawa manyan manyan motoci, ko da ya ce ana ba su kuɗi, kuɗi suke ƙarya ne.
Ba gasar da manya-manyan motoci mun san su da yaga guri ga wasu ke tafiya. Ni na san wasu daga ciki a haka din, amma suna hawa manya-manyan jibajibai da manyan miliyoyi account, suna yawo a duniya, su je America. Aƙida fa ba fa musulunci suka zo ita ba, Amerikawa suka kiro ta. A Ingila asali aka fara kiro aƙidar. Su je America, su je Ingila, su je ina ne, ana ta yawo da su, ana praising a ce masu son zaman lafiya ne, saboda suna ruguza addinin musulunci. Su kuma ana ba su kuɗi. Sanda matsalar ta so, na tambayi wanda daga cikin irin wayannan wanda ke tsammanin shi ma zai je, ce ina so kai bayani kan interfaith. Ya ce malam, ka dai baro wannan matsalar kawai. Matsala ce shi an gayyace shi, aka ce tunda ya iya ayoyi da hadisai ya zo a je a shi ƙungiya, ce za mu samu kuɗi. Abin da aka mai ke ne ce akwai kuɗi, babu shakka a ciki. Wata aƙida ce za a ga maka wadda a baka kuɗi ka je ka yaɗa ta. So wannan dan doga ka kalli abin nan, ya je ya warware wannan magana tashi, har da cewa wai za a tsaya gaban Allah madaukakin duk abin da suke bai je ga wancan za a tsaya gaban Allah a bayani ba. Ko ya faɗa ko ya faɗa, mun san za a tsaya gaban Allah a bayani. Ina fata mun fahimta. Kawai hassada ta cikin zukatan mutane, ku bari garin addinin mutane lalace. To kuma duk a bayanan ba a faɗi hukuncin wannan abin nan ɗin ba, ita kuma wahadatul adiyan ɗin sai a faɗi hukuncin. Littafin da aka ba na Bakar Abdullahi Abu Zaidi ya bayanai duka da nau'in wa'annan abubuwa ɗin kuma da hukunce-hukuncen, hatta hiwar waɗanda suke cewa za a yi cikin malamai, akwai wanda suka rubutu akan hakan, suna ganin za a iya yi ɗin. Ai akwai zawabit, ana kiyaye dawabit ɗin a cikin wanda wani hiyawar ɗin, wanda sunan dawabit ɗin kuma in an ce za a kula da wannan dawabit ɗin, ba yadda za a yi wannan tattaunawar. Su dawabit da malamai suka sa ka'idoji ɗin. Allah ya raya mu, ba mu dama za mu magana akan matsalar. Yawa ma ta juya ta zama lacca. Mun taɓa yin wata a Kwango, a abin nan campus can mai suna Foli. Yawa, to matsalar shine ƙasar ɗin mun nema mun rasa ne. Mun taɓa lacca mai sunan shi, sunan lacca mai suna gamayyar addinai, hukuncin gamayyar addinai. Kuma kai in kana jin turanci aka ce maka interfaith, ka san inda in kalma ta nufa. Wallahu musta'an.